Kamar yadda labari ya zo, jirgin saman Nijeriya na sojoji wanda ya shawagi a sararin samaniya ƙasa Burkina Faso AES. A lokacin da jami'an tsaro suka ankara cewa akwai jirgin da yake shawagi ba bisa ƙa'ida ba, a lokacin suka tadda na'uransu na bincike, suka umarci jirgin ya sabko. Idan bai sabko ba, suka ce za su sabko shi da ƙarfi. Kamar yadda bayani ya zo, aka ce an sabko jirgin, akwai mutane 10 cikinsa, sojoji guda tara da makamansu. Sannan yadda jami'an Burkina Faso suka ce, jirgin ya shigo ne ba bisa ƙa'ida ba, ba tare da ya nemi izinin ya ratsa a cikin sararin samaniya wa'annan ƙasashe ba. Sannan gwamnatin Nijeriya ta fito da labarin cewa jirgin ya samu matsala ne, yana neman inda za ya sauka, kamar yadda bayani ya fito. Amma ƙungiyar AES ta ce ba a sanar da su cewa jirgi yana niyyar ya sauko a cikin sararin samaniyarsu ba, saboda haka sun umarci jirgin ko ya sabko a hankali ko kuma su sabko shi da ƙarfi da na'urorinsu. Jirgin ya fito, jami'an tsaron Nijeriya suka ce an karrama sojojin da suke a cikin jirgin, ba a ci mutuncinsu ba, ba a ci zarafinsu ba. Bayan haka gwamnati AES ƙasashe guda uku, Niger, Mali, Burkina Faso, sun fiddo doka cewa daga yau a wannan karon duka jirgin da ya kuskura ya ratso sararin samaniya su ƙasashe guda uku nan ba tare da izini ba, to za su halbo shi. Ana magana ne a cikin jiragen yaƙi, ba jiragen 'yan kasuwa ba, don akwai jiragen da suke shigowa tare da izinin gwamnatin ƙasa sai su ratso sararin samaniya. Gwamnatin AES ta yi haka ne saboda ana leƙen asiri da jirage marasa matuƙa da sauran wasu jirage. Sannan kuma ta yi hakan ne saboda ta nuna ma duniya cewa ita fa hatta sararin samaniya ta ba yana buɗe ne ba kamar yadda sararin samaniyar ƙasar Benin yake buɗe. Saboda haka wani saƙo ne ƙungiyar AES suka tura ma ƙasashen duniya su san cewa fa duka jirgin da ya ratso a sararin samaniyar su na ƙungiyar AES, to suna da makamman da za su sabko wannan jirgi. Wannan shine taƙaice daga cikin labarin da ya samu. Assalamu alaikum. Kai subscribe wannan YouTube channel mai suna Ziko TV.